Nan duk duniya, duk mutumin da ya taimaki Ɗan Bilki Kwamanda, sai ya fito ya ci mutuncinsa, ya zage shi. Wallahi a wannan karan ka zo gaba.
To ya ga haɗin
Ka zo madakata. Wallahi Ɗan Bilki, ka zo madakata. Ah, maganar da kake cewa wai wani mutum wai gajere, okay, kai yanzu yau kake zuwa har kake kwatanta halittar da Allah ya yi wata wani, kake cewa wai Abba Bichi wai gajere. Wallahi wannan rigimar a duniya ba za ka taɓa haɗuwa da tashin hankali irin na siyasa wanda za mu shiga har cikin ɗakan ɗakan ka. Wallahi sai mun fito da al'umma me ya kai, waye kai, kuma me ya faru da kai a Saudiya, wa da wa aka kama suna yankan aljihu a Saudiya. To abin da yake tafe da ni na farko, kira ga jagororin jam'iyyar APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a tarayyar Najeriya. Kuma mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora. Kuma za mu kiraye-kiraye, duk da a matsayinmu na 'yan kwamitin ƙoli muka yadda muka gamsu za mu haɗa kan 'yan ƙungiyar masu magana a rediyo. Ba zancen wani ya je ya afka wani gida, ko wani ya je ya zagi wani, ko wani ya je ya zagi jagoran wani. Mun gamsu, mun yadda. Amma abun bakin ciki, sai na ji wani ya sauka daga kan layin tsarin abin da muka ɗora muka yadda akan sa za mu tafi. Ba laifi ba ne ka zo ka kwarzanta ka yaba wa naka mai gidanka, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne ka zo ka ce mai gidanka shine ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wannan ba laifi ba ne, doka ta baka dama. Amma fa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas, ya fa riga ya yi magana cewar duk mutumin da zai zo ya ci mutuncin ubangidan wani, to wata ranki ma fa sai ya zo ya rama ya ci mutuncin mai gidanka. Kuma a wannan gabar zuwa muka yi mu ja kunne ga wani kafananne, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Muna jan kunnenka, muna jan hankalinka. Ba wai zuwa muka yi mu gaya ma mu ba wai last warning ba, a'a, jan kunnenka muke. Duk garin nan, duk duniya, duk mutumin da ya taimaki Ɗan Bilki Kwamanda, sai ya fito ya ci mutuncinsa, ya zage shi. Wallahi a wannan karan ka zo gaba.
To ya ga haɗin
Ka zo madakata. Wallahi Ɗan Bilki, ka zo madakata. Ah, maganar da kake cewa wai wani mutum wai gajere, okay, kai yanzu yau kake zuwa har kake kwatanta halittar da Allah ya yi wata wani, kake cewa wai Abba Bichi wai gajere. Ka je ka tambaya wace ce gajeriya a gida, shi ne amsa. Wanda rashin ilimi da jahilci yana damun Ɗan Bilki Kwamanda, ka zo ka ce za ka zo ka kwatanta halittar da Allah ya yi ta wani, saboda ba layin kuɗi ba, tsarin kuɗi ba. Ina ga ka zo madakata. Kuma wannan rigimar, Allah ya tsina uwar wanda ya fasa yin ta. Amma mu a matsayin mu na shugabanni, 'yan kwamitin ƙoli na 'yan rediyo, mun gamsu, mun yadda wannan haɗin kan da muke kiraye-kiraye a yi har yau har gobe a kansa muke.
To wai soja, ya za a ce ana haɗin kai kuma gashi kowa yana riƙe da dutse a hannu?
Ah, ko ma ana riƙe da dutse. Ah, to ni yanzu ni a tsari na, a layin waɗanda nake yi, layin waɗanda nake bi, na farko ina layin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina layin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ina layin Murtala Sule Garo, ina yin layin Abba Bichi, Abubakar Kabir Abubakar.
To ya za a taura bi ta?
Ɗan majalisa na ta a to ai tunda abin ya rabe gida biyu, a kowa ya ɗauki layin da yake yi ko ai mu kowa ya san a layin da muke, ba ma munafunci.
Za ka ɗauka
In muka yi tafiya haka ɗoɗar ita muke, ba ma munafunci. Layin mu shine layin sa Abubakar Kabir Abubakar Abbabuci. Kuma duk lokacin da Ɗan Bilki Kwamanda, Allah ya tsine maka albarka idan ka fasa zuwa ka ci mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ci mutuncin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko ka ci mutuncin Murtala Sule Garo, ko ka ci mutuncin Abubakar Kabir Abba Bichi, wallahi wannan rigimar a duniya ba za ka taɓa haɗuwa da tashin hankali irin na siyasa wanda za mu shiga har cikin ɗakan ɗakan ka. Wallahi sai mun fito da al'umma me ya kai, waye kai, kuma me ya faru da kai a Saudiya, wa da wa aka kama suna yankan aljihu a Saudiya. Za mu zo da wannan layin. Kuma in maganar gajere ne kake magana, kai ka fi kowa sanin wace ce gajera kuma waye gajere a duniya. Kai ka fi kowa.